Kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan mai kula da albarkatun man fetur na tudu ya gudanar da wani sauraron jin ra'ayoyin al'umma akan dokar kafa hukumar da za ta ringa kula da muhimman ababe da ke da alaƙa da albarkatun man fetur, iskar gas da dangoginsu ta shekarar 2024. Dokar dai wata manufa ce ta ƙarfafa samar da kariya ga muhalli da walwalar al'ummar ƙasar waɗanda ke ɓangaren da ake sarrafa man fetur. Da ke ayyana buɗe taron, shugaban kwamitin Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce dokar na buƙatar ƙirƙirar hukuma da kuma za ta yi aiki bisa gaskiya da adalci akan tafiyar da kayayyakin da aka yi watsi da su a ɓangaren man fetur da kuma iskar gas a faɗin ƙasar nan. Ya ce dokar dai na da goyon bayan shugabancin majalisar ƙasar nan, inda yake bayyana batutun da suka zama na damuwa akan ingancin muhalli, gaskiya da adalci da kuma walwalar al'umma, musamman ma waɗanda suke ɓangaren da ake sarrafa man fetur.
Kamfanoni na
Doguwa ya bayyana cewa yayin da dokar kula da masana'antar man fetur ta wato PIA tuni ta samar da kafa hukumar da kuma kula da kayayyakin da aka yi watsi da su ƙarƙashin sashi na 232 da kuma sashi na 233 da rarraba aikace-aikace da ya shafi ɓangaren hukumar kula da albarkatun man fetur na tudu da kuma ta da albarkatun man fetur na ruwa da za a duba don ganin don ɗaukar muhimman ɓangarori da kuma yin abin da ya dace da kai.
kamfanoni na ƙasashen waje
Daga cikin waɗanda suka halarci sauraron jin ra'ayoyin al'umma sun haɗa da wakilai daga ma'aikatar kula da man fetur da kuma ma'aikatar kula da muhalli ta tarayyar ƙasar nan, sai kuma hukumar kula da albarkatun man fetur na tudu da na ruwa da sauran ƙungiyoyin al'umma.
kamfanoni na ƙasashen. To akwai doka da aka gabatar a majalisa don neman sahalewar majalisar tarayyar ƙasa na a kafa hukuma mai zaman kanta, don wannan hukumar ta zama tana da alhakin kulawa da irin waɗannan gurare da manya-manyan kamfanoni na turawa musamman suka tsallake bayan sun ci moriyar ganga, kamar yadda Hausa yake cewa, suka bar abin da yake cewa suka yada kwauranta. To wannan ya zama ƙalubale ne sosai musamman a gurin 'yan majalisu da suka fito wannan yanki, domin mutanensu kullum suna kokawa. Kuma waɗannan mutane da suke wannan yanki da ake samun arzikin man fetur suna da gurbi na musamman a cikin sabuwar doka da aka yi ta shekara ta 2019 lokacin mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda ake ce mata PIA. Su mutanen wurin, al'ummar wurin da ake haƙan mai, suna da gurbi na musamman a wannan dokar. Ɗaya daga cikin haƙoƙinsu shine inganta yanayi na gurarensu na muhalli da inganta harkar fadamunsu da ƙoramunsu da suke samun.
Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna